To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, a daidai wannan gaba kuma za mu gabatar da bakonmu na biyu, kuma dai shine bakon namu na farko, wato Ambasada Awal Gombe, don wato taya mu bita da fashin baki cikin wasu labaran da muka karanto a wato kanun jaridun na wannan safiya. To, Ambasada, barka da shigowa a karo na biyu.
To, masha Allah.
To, madalla. Mu kalli wannan kasafin kuɗi da har yanzu yake ci gaba da jan hankalin 'yan Najeriya. Wato kuɗaɗen ana ganin sun kusan ninka na bara-bara ɗin nan, tiriliyan 27, an ninka shi, kusan ninka shi zuwa tiriliyan 40 da kusan 8 a wannan shekara. Amma duk da haka ana ganin cewa bukatun 'yan Najeriya ba sa biya. Kullum ana kasafi kamar ruwa ake kawai, ƙasa tana shanyewa. Wasu ma suna ba da shawarar cewa ya kamata a daina ma kasafin kuɗi tunda ba abin da ake iya gani. Amma kai, ya kake kallon wannan kasafi wanda a gobe shugaban ƙasa zai gabatar da shi a wato a gwamnatance?
To, gaskiya shi wato issue na wannan kasafin kuɗi ɗin, gaskiya 'yan Najeriya, wato kamar yadda ka faɗa, ruwa ake kuma ƙasa na shanyewa, kuma ba kwalliya ba ta biya wa talaka Kuɗin sabulunsa.
kuɗin sabulu.
To, shi wannan kasafi, wato abin da ya kamata ma a ringa shi ne, wato ya kamata a ringa misali bayyana wa 'yan Najeriya ta harshen da za su gane shi wannan kasafin.
Kasafin, na.
Yadda za a kashe shi, wato step by step, misali da local language inda za su gane. Ba kawai kawai, saboda yanzu kaso 80 na 'yan Najeriya kawai labari suke ji an yi kasafin kuɗi, a me ya kunsa, me za a yi da shi, ba a sani ba.
Hada za a yi da Hausa da Ibo da
Za a fassara, za a iya ji, sannan kuma a ba da daman ra'ayoyi, a wato a saurari ra'ayoyi, a yi public hearing kenan, a ji ra'ayoyin mutane. Amma duka wannan ba a yi. Demokuraɗiyya ne, amma duka wa'annan damammakin ba a bayarwa. Idan kai dubi yanzu abin da ya faru, wancan kasafin kuɗin da ya wuce, abin da ya faru da Sanata Abdul Ningin nan.
Haka.
Ai yanzu idan zaka bincika, ba lalle ka rasa irin wannan abun ba still a wannan kasafin kuɗin, tun da ninka kuɗin aka yi, sannan kuma ba za su daina.
Cushe da Ake magana kenan.
Cushe, ai, za su daina ne? Ai ba za su daina cin cushen ba. Sannan kuma abun takaici shine su wakilai din ba sa tsayawa tsayin daka su kare muradun mutanensu. Misali, idan wasu sun yi cushe domin yankinsu ko domin kansu, to me yasa ku a matsayinku na wakilan jama'a ku bara ku bi diddigin abun, ku ma ku san menene shiyan naku, ko kuma menene ma'ana, me ake cewa, mai kasafin ku me zai amfane ku da shi, sannan ku yankin ku me zai karu da shi? Sannan idan kun ga wani abun da zai zamanto ya kawo cikas ko kuma wani yayi babakere, ya kamata ku fito ku faɗa domin a samu gyara. To amma ba sa yi. Kawai kashe mu raba suka iya 'yan majalisu da sanatocinmu.
Kashe mu raba.
Kashe mu raba ne. Ah to, in ba haka ba wani zai zo ya cushe kawai. Idan na yi cushe misalin 1000, an ce to kai zan baka ₦10, kai zan baka ₦20, saboda haka wannan maganan kar ka tayar min da hankali. Kuma still ya yi haƙuri, kuma ya su shiru. Kuma a lokaci guda abin da zai bata ma rai, duk wani bukatunsa na rayuwar duniya ya cimma su.
Shi ɗan siyasa.
Kaso 99 na 'yan majalisu da sanatocinmu, basic need of life, kai ba ma basic ba, premium ma sun cimma shi. Mene dan adam ke buƙata ne? Misali gida, mota, aure, duka sun cimma shi. To amma still za su bari a yi wannan dambarwan, a yi cushe a cikin wannan kasafin kuɗin, kuma su kau da kai. Kai wani bara a bashi ko sisin. Ai sun yi complain, wasu sun yi complain din cewa ba a basu ko sisin ba.
To amma 'yan majalisar nan da kake magana, kusan mafi yawancinsu matasa ne. Da da kake maganar dattawa da
Eh to, ai mana, to ai ba zai yi dama a taro a zama ɗaya ba. Ai na gaya maka tun farko, ba zai yi a taro a zama ɗaya ba. Sannan wani in yayi mai kyau, wani dama ba lallai yayi mai kyau ba. Dama haka ne can rayuwa yake.
Haka ne.
To saboda haka shi yasa ai muke maganin cewa a shiga a gyara din. Yanzu akwai yan abokanmu, ko kuma in ce abokan gwagwarmaya da yawa waɗanda sun samu dama a wannan gwamnatin. In mun gan sai dai mu ringa tsokanin su cewa to ai a shiga a gyara.
In mu ce a shiga a gyara. Misali, gwamnati ta baka appointment, ba za ka ce ba za ka karɓa ba, sai ka karɓa, amma in ka shiga ka gyara. So shine abin da muke magana akai. To gaskiya To kasan Najeriya dai, ga yadda Najeriya take.
To amma ana gyarawa?
Najeriya ne ta riga ta zama abun da
Kai ɗaya ka je ka tarar da mutum tara marasa son gyara, ɗaya cikin 10, kaga ba za ka iya gyara.
In kai musu gada-gada ma sai su wannan ɗinka, ko a yi waje da kai, ko kuma a raba ka da duniyar ma gabaki ɗaya. Saboda gashi nan muna gani barazana ce, tunda yanzu ka duba abin maganan kasafin kuɗin nan, abin da Abdul Ningin nan yayi, abu ne mai kyau yayi, amma saboda lalacewa da gurɓacewa irin na sanatocin nan 'yan arewa, kowa ya ja baki ya gum.
Har aka dakatar.
Har aka dakatar da shi. Ka duba abin da aka masa da Ali Ndume. Wasu na maganan ya fita ya je sallah ne, kafin ya dawo aka ƙwace masa. You understand? Kuma suna nan sai su yi gumto. Lalacewan ta kai dan arewa, wato dan arewa fa, ina gaya maka, wancan ɗaukan doka a hannu, ko wai abin da Bature ke cewa jungle justice, idan ba rufe ido yan arewa suka fara wannan rashin mutuncin ba fa, mutanen nan wallahi ba za su gyara ba, wallahi ba za su gyara ba.
To Allah kyauta.
Amin.
Mu kalli ɓangaren hauhawar farashi ɗin nan da ake magana, farashin kayayyaki fa suna ta tashin gwauron zabi. Yanzu ana magana fa kaso 34.6 kayayyaki suke karuwa. Wasu na ganin laifin tattalin arzikin gaba ɗaya, wasu kuma na ganin a'a, laifin Najeriya ne wajen ƙin ƙayyade farashi. Wasu kuma na ganin cewa ai wato kara zuben ne da aka ƙyale kowa, to shi yasa kowa yake hushe haushi a inda ya samu dama, tunda zaka zo wajena to sai yadda na ga dama. Ya kake ganin ya kamata a bi wajen musamman ma ga hukumomin da alhakinsu ne ma su kula da farashin kayayyaki?
To Malam Umar, ai da ba haka ake ba. Dole akwai abin da ya faru ya sa shi farashin ya hawa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Me ne?
Dala da na ciki.
A ai dalan da ta tashi ma ai dai ana iya saya ana ci. To amma me ne farar ɗaya ya zo ya sa abin ya tashin goron zabi? Sai ka ce min cire subsidy. Ana cire subsidy, komai ya hauhawa, ya yi sama, ya iya sako. Because duk abin da za ka yi, in manomi ne kai, in ma ɗan kasuwa ne kai, wannan transport ɗin,
Gaskiya ne.
wannan kuɗin da za ka biya na sufuri ɗin, shi ne yake ƙara ta'azzara wannan abu.
Gaskiya ne.
Ai akwai abin da bai da alaƙa da dala. Misali, ka je kasuwa yanzu ka siyo shinkafa, ko ka tashi ka tafi Taraba ko Jalingo ka je ka siyo shinkafa, wani gona ma ke zuwa ana buge ta iya saya. Kaga wannan ai bata da alaƙa da dala.
Ah, gaskiya, gaskiya.
Amma tana da alaƙa da mai, saboda idan ya saya lodawa zai yi a kawo. Yanzu da nawa, da 1,000 ke ɗauko mana buhun shinkafa daga Taraba a kawo Gombe misali. To amma yanzu nawa ne za a ɗauko maka buhu ɗaya daga Taraba? Kaga dai zaka je, tunda ka je Taraba zaka so shi da sauƙi. Misali, zaka iya samun bambancin 3,000 ko 5,000 misali a buhu misali.
Haka ne.
In a Gombe zaka sayi buhu misali 40,000 ne, to idan ka je Taraba zaka iya so shi 35. To idan ka sai shi 35 ɗin nan, kuɗin nawa nawa zaka mai kuɗin mota? In ka siyo shi a gona ne, zaka ɗauko shi daga gonan ka fito da shi cikin gari. Daga garin zaka biya kuɗin mota a ɗauko ma shi daga Taraba a kawo ma shi Gombe, nawa zaka kashe? To a in ka zo dole zaka yi lissafi, duk wannan expenses ɗin a ciki zaka sa, to dole abu ya hau. To shine maganar gaskiya. To wannan abun da shi wannan shugaban kasan ya zo ya yi, shi ya ƙara ta'azzara komai, ya lalata komai. Sannan kuma subsidin da aka cire, mu ina muka kuɗin da ake cewa wasu ne suke dambarwa suke cinye kuɗin? To mu ba gwanda abin su cinye ba, mu mu zauna lafiya. Mu ina yanzu da ba a cinyewa din, ina mu ganshi? Me mu yi amfani mu da shi? Musamman dan arewa, ka gaya mun abin da ya amfana da shi da aka cire subsidy ɗin nan, me aka amfana da shi?
Ɗazu na ga wani labari da ke nuna wani ra'ayinsa ya faɗa cewa Dangote ya lalata harkokin cinikayyar a mai a Najeriya da ya shigo a cikin ta. Kai me ka fahimta akan wannan?
To su dai mutane ba iya musu. Dangoten nan da ya yi kamfanin nan, mutum aka ɗiba aiki. Sannan kuma tun kafin Dangote ya zo ana cikin wannan halin ko ba a ciki? Ana ciki, muna ciki.
So maganar Dangote ya shigo ya lalata wannan abu, wannan maganar ra'ayinsa, kamar yadda ka faɗa, ra'ayinsa ya faɗa.
Kuma gwamnati ta kasa gyara ma nata matatun sai da ɗan kasuwa ya zo ya yi.
Sanda ɗan kasuwa ya zo ya yi, duk da nan ma sanda suka, saboda ɗan Najeriya baya son abin arziki, sanda suka frustrating ɗin ya yi da na sanin yin kamfanin ma. Why? Kuma fa mutanenmu ne, su ɗin ne suka frustrating ɗin saboda kar a samu a to Allah andi Allah ne masani cewa in ma misali dalilin zuwan mai kamfanin nasa, misali wani hauhawa ya hauhawa, ai mun ga tun kafin a buɗe kamfanin abubuwan da suka yi ta faruwa. Wa ya san yanzu me ya faru?
Gaskiya.
Saboda gwamnati ai take da iko, ta ga dama ta zo ta zo da kai ta ce to ƙasar mu ne, mu ga abin da muke so ka yi, in ba za ka yi ba ma ka rufe kamfanin.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba ne? Gwamnati tana da wannan ikon ai.
Gaskiya ne sosai sosai, a ƙwarai kuwa.
To in wani abu Dangote yayi, ku zargi shugabanninku. Idan wani abu kuke so Dangote yayi ya gyara, kuma wa gwamnatin ku magana, ai za ta iya tilasta shi ya gyara, tunda ita gwamnati ne. So maganar cewa wani ya ce wai Dangote ya shigo, dama a lalace abun yake, dama a lalace abun ne yake. Saboda to Najeriya maganar hawan farashi, Malam Umar, in dai wannan mutumin bai zo ya dawo da wannan subsidin ba.
To har yanzu kuna dai kan bakan ku ta da
Muna kan bakanmu, muna kan bakanmu, kuma ba za a daina agitating da protest ba.
sai an ce sai an dawo da tallafi.
To ya za mu yi, Malam Umar? Muna da wani abin da za mu iya yi ne da ya wuce wannan? Baka da wani abin da za ka iya yi. Ba yadda za ka nuna wa gwamnati cewa kana shan wahala in ba protest kai ba. Mutum nawa ne yanzu suke da daman yanzu su zo su faɗi ra'ayinsu? Yanzu yadda na zo ni nake faɗar ra'ayina, mutum nawa ne suke da wannan daman da za su faɗa cewa gwamnati ta gyara, gwamnati ta gaza, gwamnati ta, mutum nawa ne da suke? Wani bai taɓa magani, bai san ma yadda ake irin wannan shiri ko wani abin da ya kama da haka ba. Shi ya za ka yi da ra'ayinsa? Amma idan aka yi, in misali protest aka tashi zanga-zanga, ai za ta shiga ko ina. So shine maganar gaskiya.
To amma takan ƙare da sace-sace, tunda watakila ana ganin yunwa ta yi wa mutane yawa kuma zuciyar kamar yadda ɗazu ka faɗa ta mutu. To da an fito kan titi sai kawai tunanin ba zanga-zangar lumana ba ce ta haɗa.
To wannan halin wayo ne Allah ne da aka sa mutane. In ba haka ba, Malam Umar, me kuma haɗa ɗan zanga-zangar satan shinkafa? Sannan kuma shi dama wani lokaci vandalizing ko kuma in ce lalata dukiyar zanga-zanga, wannan kusan al'ada ce ba ta Najeriya kawai ba. Kusan ko ina ana irin wannan abu.
To.
Za ka samu a Turai ma ana yi. Wato a Ingila ma an yi irin wannan. An fito zanga-zanga kuma aka vandalizing abu, ba kawai Najeriya ba ne. Wato fushi ne. Fushi ne yake jawowa. Sannan kuma duk mutumin da zai fita zanga-zanga ya saci shinkafa, ka san yunwa yake ji. Yanzu inda a ce basic need na talaka gwamnati ta catering ɗinsa, zanga-zanga ma ba lallai a fita ba.
Gaskiya.
Ba kowa zai ai in ka cika, to in ka cika koshi ina ruwanka? Misali ai ba kowane dalilin zai sa ka fita zanga-zanga ba. Misali a ce kwanon shinkafa ₦100 ne, kwanon wake ₦50 ne, taliya ₦30 ne. A to kowa zai iya siya. Za ka iya zuwa ka sai buhu a 3,000. A to kuma ina ruwanka da gwamnati? Wallahi za su yi ta harkokin gwamnatin kai baka sani ba. Yanzu banda wannan fitina da wahala da aka shiga daga lokacin Buhari zuwa yanzu nan, ina ruwan wanda kasafin kuɗi? Dan wani ya ce wani an kawo bil za a yi mai, wa ma zai lura da shi?
Gaskiya.
Ai wahala ne ya sa mutane suka mai da idanuwansu kan wa'annan abubuwan da ake wahala da halin wayo ne Allah.
To Allah ya kyauta. Mu kalli wannan jami'ar Abuja da aka sauya mata sunan tsohon shugaban mulkin soja Janar Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ɗin nan ya sauka a mulki kusan shekaru 50 da tafiyarsa ma. To amma ba a yi tunanin wata jami'a babu a jihar ta Plateau inda ya fito, babu a jihar Kaduna inda ake ganin can ne gidansa na biyu ko garinsa na biyu. Sannan yanzu Abuja ta fito da wannan. Kamar wasu suna ganin akwai ƙarancin yaba wato jaruntaka da mazan jiya suka yi a Najeriya wajen sanya sunaye. Ana zargin kamar yanzu irin su Sa'adu Zungur a yankin a jihar Bauchi ko yankin ma gabas ta arewa maso gabas babu wani abu fitacce da za ka gani Sa'adu Zungur, sai ka je Kano ma, sannan wasu ma da yawa sun ɗauka ɗan Kano ne. Ire-iren wannan in ka ɗauke jami'ar Bayero da Ahmadu Bello da Tata da Tafawa Balewa a Bauchi, ba kusan babu wata babbar jami'a da ta ɗauki sunan wani Ya ka kalli dai wannan yunkuri da aka yi, kamar bai zo a makare ba?
To, maganar makara, gaskiya an makara. Tsakani da Allah, irin wato gudunmawar da Yakubu Gani, kaga matashi ne lokacin da ya hau shugabancin ƙasar nan, kuma kaga ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma idan kai dubi, mu koma maganar matasa, idan kai dubi tun bayan, tun mulkin sojan, matasa ne suka taka rawar gani. Ka ɗau su Abacha, ka ɗau su Yakubu Gowon ɗin, ai sun taka rawar gani. Ka ɗau Murtala, har yanzu yaba musu ake, kuma duk suna matasa, 'yan shekara 20 da suka yi wayannan abubuwa. Amma mulki na shiga hannun wayannan tsoffin kuraye, komai ya lalace. So gaskiya ne, Yakubu ga an wato an makara, mutanen Jos ba su kyauta ba. A ce ka mutum kamar Yakubu Gowon da irin abubuwan da ya yi, kuma wato peace icon ne Yakubu Gowon, magana ta gaskiya.
Babban jigo ne.
Babban jigo ne, kuma dattijo ne har yanzu, kuma ana damawa da shi, saboda har yanzu ana kiransa tarurruka da abubuwa da shawarar, yana zuwa yana yi. A ce babu wata jami'a ko wani abu babba da yake akwai sunansa ko babbar ma'aikata, wannan kuskure ne tun a baya da aka yi. Ba ma maganar Jos ake ba, ƙasar a ƙarshen kanta ya kamata ta yi wa'annan abubuwa. Akwai wanda da yawa ba su kai shi ba, rawar da ya taka da yawa ba su taka ba, an musu irin wa'annan abubuwa. To gaskiya, amma to an dai an ce wai ba a latti tun da an riga an yi. To lalle wannan abu da aka yi yayi kyau, saboda ya cancanta a mishi haka gaskiya. Wannan abu ne da ya kyau ƙwarai da gaske.
Na, madalla. To ban san mu shiga magana harkar ƙwallon kafa ɗin nan, ban san idanka a cikin harkar ƙwallo ba. Wannan nasara ta Lookman da ma wata 'yar Najeriya da ban ma iya sunanta ba yanzu. Jackson yana min gyaran sunanta da na karanta. A shekaru 2 dai yanzu a jere kenan 'yan Najeriya suke samun wannan nasara. Victor Osimhen ya zama a bara, yanzu kuma Lookman ya zama, duk da Najeriya kuma ta daɗe bata ɗauki kofin ma na Afirka ɗin ba. Duk da haka wasu na ganin cewa da babu rashawa da cin hanci a cikin harkar da jarumawan ma sun fi haka yawa. Kai ya ka kalli harkar ƙwallon kafa da yanzu ma da aka cire wato hukumar ko ma'aikatar wasanni, aka mai da ita hukumar wasanni, aka cire, yanzu ba ministan wasanni da sauransu, kamar ya kake kallon Najeriya a jiya da yau wajen ci gaban wasanni?
To ba za ka haɗa jiya da yau ba gaskiya, akan ko 'yan su kansu 'yan ƙwallo masu taka leda ɗin ba za ka haɗa ba. In misali za ka ɗau su lokacin su Kanu ne, su Okocha, su Baba Yaro ko wani abu, su Agaho ko wani abu da ya kama da haka, ba za ka haɗa da yau ba.
Su Tijjani Babangida.
To, ba za ka haɗa ba.
Sun fi waɗannan kenan.
Sun fi su mana, ai ko sunaye da shiga manya-manyan clubs ai ba ɗaya ba ne in kai dubi. Sannan kuma wato kamar Najeriya ne bata mai da hankali akan maganar wasanni din ba. In kai dubi ga yadda sauran ƙasashe suke wato bawa harkar wasa da matasa muhimmanci, ai ita ma sana'a ce babba da ake samun kuɗi sosai ta wannan hanya. To amma Najeriya bata bawa matasa wannan damar ba, shi yasa kake ganin ake samun matsaloli sosai. Kuma generally haka ne, hatta in ka koma state state ma za ka samu gwamnonin ba su sun mawa irin wa'annan clubs din garin su rikon sakainan kashi. Za ka samu club ne, state club ne, amma motar arziki ta hawa ma ba su da shi. Za a je match kuma a fara kame-kame.
Kamar na ga Gombe United ma wai ta koma ƙasa, bata ma cikin Division 1.
Duk an samu irin wannan matsaloli a baya na rashin wannan dan abin da ya kamata domin Hasafi a dan kasi dan ƙwallo, in dai baka wato wannan dinsa, wato baka wato dan mai wannan abun dan hasafi, kuɗin salarin sa ka biya, dan wasu dan initiatives da abubuwa dai wanda za su kara mai karsashi domin ganin yayi abin da ya dace.
na hasafi.
To ba a samu, shi yasa ake komawa baya. Duk da dai misali kaga Gombe, kamar misali in ka ɗau misalin Gombe, akwai matasa 'yan ƙwallo sosai wanda suke taka rawar gani sosai.
A yanzu haka dai?
Yanzu haka akwai su, amma saboda rashin irin waɗannan damammaki da kuma rashin buɗe ido da ƙoƙarin fitar da yara ƙasashen waje, wato su samu clubs su taka leda domin ga su zama wasu abubuwan, wannan yana kawo koma baya sosai. Duk da dai Mai Lantarki Yana ƙoƙari ta wannan ɓangaren, za a yaba mishi cewa yakan ɗibi matasa ya fita da su ƙasar waje su zama wani abu ko wani abu da wannan ni shaida ne na gani. So kaga idan ana samun irinsa yana ma matasa haka din, za a samu ci gaba sosai a harkar ƙwallon kafa, ko kuma a same su irin misali su kame su a matsayin minista na sport, za ka ga an samu canjuna su, saboda suna da passion ɗin abin, ko irin su Faruk Yarma ko wani abu, suna da passion ɗin abin ne, suna cire kuɗin su ne su yi. To ina ga in sun samu dama, muna ganin kamar irin wayannan aka ba su dama, wato za a samu
Amma ko shi Shehu Dikko ɗin da ake magana da yanzu ya samu wannan hukuma, kamar mai kishin ƙwallon ne, kuma an ce baya wasa sosai.
To ka san shi lamarin gwamnati, duk abin da ka so kai sai an baka dama at the same time. At the same time, duk abin da ka so ka yi, dole gwamnati sai ta baka dama ta yi. Ba sai ta releasing ma funding din ba ne, duk abin da za ka yi kai, in ba ta releasing ba fa. So gaskiya kira dai ga gwamnati shine ya kamata ta yi dubi akan harkar shi wasanni din domin ganin matasa sun sa, saboda ai abu ne na matasa. Ya kamata matasa in suka yi, gwamnati ta yi dubi akan matasa su samu abun yi, saboda shi ma sana'a ce babba. So matasa za su samu abun yi, kuma za a samu ci gaba, za a samu ragowar waton jobless, ko in ce masu zaman banza ko wani abun da ya kama da haka.
Na'am. Kafin mu buɗe layukan waya, mu duba labarin nan na ƙarshe. Koyaushe ana ta maganar hukumar EFCC ta kama mutum 700, 900, 1000 da wani abu masu damfarar yanar gizo. Amma a daidai lokaci guda kuma ana ganin ga barayin gwamnati waɗanda kuɗaɗe suna ta fita, amma kafin ka ji an fusata har an kama wani, har an ɗaure shi, har an kamar yadda muke ga ana yi wa waɗannan yara, kamar duk da dai laifi suke, to amma ya kake kwatanta irin waɗannan laifuka da talaka kan yi da kuma su waɗannan ma'aikatun ko manyan jami'an gwamnati, saɓanin yadda ake yi a ƙasar China, in ka taɓa ko kai wane ne kawai za a taɓa ka?
To, me zan ce ne wannan? To, ba za ka kira shi zalunci ba, tunda su ma laifi suka yi.
Laifi suka yi.
Amma dai zaluncin ne kuma a zahiri, sabida ga wanda ya saci ko kuma yake wasa da rayukan mutane sama da miliyan kaza, ya saci abun da miliyan kaza za su amfana da shi.
Biliyan kaza. Yawan mutane miliyan
Miliyan kaza za su amfana da abin da ya sata. Zai iya sace harkar ilimi, ya ƙiya gina makaranta, ya ƙiya gina asibiti, abubuwan da ke kakawo zai iya kawo rashe-rashen rayuka.
Ga tsaro kansa.
Ga tsaro kansa, amma hukuma sai ta yi biris, ta kau da kai, ta kau da kai, ba za ta yi, tana gani ta san ɓarawo ne kuma ba za ta kama shi ba. Yanzu me ya hana har yanzu ta bayyana waye ne mai wannan gidajen?
Ɗari da Ta sani.
Kana ga gwamnati har yanzu ba ta sani ba ne? Kana ga har zuwa yanzu, tun daga ganin gidan har ya zuwa yanzu, tun daga samun gidajen, kana ga har yanzu ba san waye ba ne?
A dole za.
Ba zai yi ba, amma me yasa ta ki faɗa? Me suke covering? Me suke kangewa?
Watakila akwai yarjejeniya da aka yi da shi, ba za a fallasa shi ba ko.
Ok, to su me sa wa'annan saboda ba su da galihu, saboda matasa ne, dan abun cikin cin suke sata. Su me yasa ba za a musu irin wannan karar ba? Misali, idan aka kama su, su ma sai a sa su a bayan kyamara, a yi kuskus da su, a ce kar ku daina yi, sai a ƙi abun nan ɗinsu. Wannan hukuma abun da take zalunci ne. Sannan kuma ita ma ba gyara take so ta yi ba, abin da aka kafa ta don ta yi ba ta yi. Saboda ga manyan kuraye muna gani yanzu, gashi nan an kama Yahaya Bello, an ba da belin su ko ba bayar ba? Nawa Yahaya Bello ya ɗiba? Yaran nan su nawa suka ɗiba? Ka tattara su dukansu, abinda suka sata, nawa suka sata, nawa Yahaya Bello ya ɗiba? Amma ina Yahaya Bello yake?
Amma su ba gwamnati suka yi wa satan ba ma.
Su ba gwamnati suka, individual suka yi wa satan. Sannan kuma ka tattara kuɗin da suka sata ɗin duka nawa ne? Za ka samu bai kai 1 bisa 10n abin da Yahaya Bello ya ɗauka ba. Amma yau ina Yahaya Bello? Amma ka duba su yadda aka yi, ina haka ma an kama su ne ko an ɗaure su ne ko sun zazzauna ne a ƙasa ko wani abin da ya kamata. Amma Yahaya Bello da yake zuwa kotu da sabuwar jamfansa da hula yake zuwa jamfa, ya zauna a kotu iya dariya, a gama a kame da shi ya dawo. Yau ina yake? Ba an ba da belin sai tafi ba. To kila yanzu kai da jin labarin kuɗin ma tafi shikenan. So wannan agency ya kamata su yi dubi su gane cewa me yasa aka kafa su.
Shi ita EFCC.
Ita kanta EFCC da ICPC din.
Su san dan me yasa aka kafa su. Lalle hatta irin waɗannan agencies ɗin da hukumomi, in dai ba za su mai da hankali akan abin da aka assasa su domin su ringa yi ba, to fa Najeriya za a ringa zuwa ana dawa ne, rawar 'yan mata za a ringa in an yi gaba sai a dawo baya. Saboda kuma dama kullum shi mai ƙaramin ƙarfi shi ake zalunta, shi ake dannewa. In ba haka ba, ai mutanen da ya kamata yau suna kurkuku a shugabannin da suke mulkan mu yau, kusan kashin su 80 ya kamata duk suna kulle ne yanzu. Ah, to ka koma sanatoci, ai duk tsoffin gwamnoni ne. Za ka kira gwamnan da za ka bincike shi daga farko har ƙarshe ka kama shi ba ne?
Ai an ce ko a addini ma wanda aka tsananta masa hisabi ai ba zai kai labari ba.
To shine misali, to me yasa? Ai dan a tsananta hisabin aka aje su, he dan a tsananta ne. Amma su ma kansu ci wasun su ana samun irin wannan cin hanci da rashawa, a je ku zo ku a negotiating ku tafi. Wannan irin abubuwan yana kawo koma baya ƙwarai da gaske, ya ƙara kawo rugujewa hatta hukumomi, wato masu uniform ake, me zan ce, sun kawo, suna da contribution wajen lalacewan abubuwa da yawa a ƙasar nan, saboda su ma suna nan cikin dumu-dumu cikin cin hanci da rashawa. Sannan in ba a gyara ba, za Najeriya baya za a ƙara ci gaba da yi.
To Allah ya kyauta. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon wannan bahasi da fashin baki daga dan uwa Ambasada Awal Gombe, wanda muke duba waɗannan jaridu tare da shi a wannan safiya. Yanzu za mu dawo gare ku inda za mu ba ku damar shigowa cikin shirin don ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora daga ci.